Rahmanir Rahim. Wata Kishiyar kashi na 8. A wannan karan dai Amira ta samu yadda take so, don har ranar Monday da safe da Bashir zai tafi ba su sake samun saɓani ba. Ta yi iya ƙoƙarin ta gurin ta tsaftace ko ina kamar yadda yake so. Shi ma ya sake da ita sosai, ya mori weekend ɗinsa, duk da dai a wannan ɓangaren fa ya daɗe da cirewa Asma'u hula don ta yi zarra, amma ita ma Amira babu laifi, yana samun ta a yadda yake so. A ɓangaren girki ne dai, tun da ya zo bai ci abincin ta ba, gidan da yake tafiya ya ci na rana, na dare kuma ya siyo idan zai dawo, saboda shi tun asali dama baya cin abincin mai ciki. Gani yake yi wannan amai da tofe-tofen da suke yi har cikin abincin yana shiga. Ko Ma'udu ƙyar ya fara cin abincin ta lokacin da tana da cikin Aliyu, shi ma sai da ya ware lokaci ya tsaya akan ta ya tabbatar da ingancin yadda take yi, sannan ya saki zuciyarsa, duk da ita bata fiye yin ciki mai amai ko tofe-tofen yawo ba ma. To balle wannan da kullum tana tafe da gwangwani, wani sa'in ma tana magana bakinta cike da yawo yana zubowa, sai da da gaske ta daina, ya ce ta ringa samun wani abin tana ci tana sawa a bakinta zai hana taruwar yawon. Amma fa ya samu lafiya, sai kuma liƙe-liƙen chewing gum ta ko ina. Wani lokacin har kan kujera ko kan kafet yarda shi take yi, babu abin da ya dame ta. Bashir tun ranar Asabar ɗin nan ba su sake waya da Asma'u ba, ita bata kira ba, shi ma bai kira ta ba. Ta dai yi masa text kan za su fita ranar Saturday da Sunday kamar yadda suka saba, ya ce to, tare da aika mata da kuɗi duk da bata tambaye shi ba. Ranar Lahadi da yamma ya ɗauki Amira suka je gidansu, a nan ya barta suka fita da Amiru ƙaninsa da ya zo daga Katsina. A ranar can yake aiki yana zaune da iyalinsa. Bayan sallar isha'i da aka idar ne tana zaune a ɗakin Fainusa, ƙanwar Bashir ce da take zawarci. Fainusa bata san bata nan, ta je bikin ƙawarta Dada, kuma tana ta je bikin ƙawarta Dada, kuma tana ɗakin baban su Bashir, ta je bashi maganin sa na dare. Bangaren shiru, sai da ta leƙa ta tabbatar babu kowa sannan ta danna wa Adda kira, don kwata-kwata bata samu sun tattauna komai ba, dan Bashir na gida kusan koyaushe, in fita yayi kafin ta yi ayyukan ta gudun bala'in sa kan ta gama ya dawo. Ita kuma Adda ba karatu ta iya ba bare su yi chatting. Ummi ba shiri suke yi ba bare ta karanta wa Dadan, sai da ta jera mata kira biyar sannan ta daga, don so take yi su yi shawarar abin da za a yi kafin su bar wurin Dada, tunda ita ce makamin yaƙin nasu. Adda na ɗagawa, babu gaisuwa babu komai ta ce, "Adda, ga ma a gidan Dada fa, kuma da safe zai tafi, har yanzu bai yi maganar tafiyar nan dawo ba." Auni da na ji mukus, ai na yi zaton komai ya kammala, dama yanzu nake so na kira ki, wato tun da kura ta yi lafiya har kin manta da ni ko? To ai shikenan. To dai fa laifi Adda, yanzu dai ya za a yi? Kin ga da safe zai tafi fa. Matsin da ta jiyo ne ya saka ta saurin cewa, "Adda, ni dai shiga WhatsApp ɗinki ki yi mun voice na abin da zan ce mata, dan wallahi muka bar wannan damar ta wuce mu, kin san dai ba iya magana zan masa ba." Ta yi maza ta kashe wayar. Fainisa ce ta dawo, gaisawa suka yi, ta shiga hidimominta ba tare da ta sake koda kallon inda Amiran take ba, dan ba shiri suke yi ba. Ta girmewa Amiran, amma tunda ta auri Bashir ya zama da dan girman da take ba su ma ta daina. A cewar sa yanzu matsayin yaya take a gurin su tunda tana auren wansu, duk da dama tun usuli ba kunya ce da ita ba. Tana zaune tana duba waya kusan minti 10 sai ga voice ɗin Adda, ta yi maza ta kunna tare da saka wayar a kunne. Kina ji na? Buɗe baki zaki yi ki mata magana, ki ce ke fa bai ce ki shirya ba, dan haka ta yi masa magana, dan gaskiya fa ke ba ke kina cutuwa, ba za ki zauna a nan ba. Ƙasa ta yi da murya sosai kafin ta yi mata reply da cewa, "Adda, anya kuwa da fa yanzu surika ta ce, ni fa wallahi kunya nake ji." "To dan ubanki sai ki zauna, kina dai jin abin da Jummai yar bori ta faɗa, ta ce in dai ba kusa da shi kika koma ba babu aikin da zai yi tasiri. To tun wuri kafin wannan din da muka dan samu yayi ya sake ki, ki ta kanki," Adda ta faɗa cikin masifa. Shiru Amira ta yi tana jimamin abin a ranta, anya kuwa za ta iya dosar Dadan, dan duk wannan abin Adda ce take yi mata yaƙin, amma fa yanzu ne kaɗai damar ta. Bata da burin da ya wuce ta mallaki Bashir, ta same shi sama da yadda ta Asma'u ta same shi. Ita ma ya ringa yawo da ita a gaban mota duk inda zai shiga, ya nuna ta a matsayin matarsa, ya kuma ya ringa nuna yana son ta a gaban kowa. Tana zaune tana wasiƙar jaki Dada ta leƙo ɗakin. "Amira, kina zaune shiru? Ki fito falo ki ci abinci mana," Dadan ta faɗa. Da to ta amsa kafin ta yunkura ta bi bayan Dadan. Fainusa ta raka ta da harara tare da taɓa baki. Dan ta ji maganar Amiran, bata san dai me Addan ta faɗa ba ko akan me suke maganar. A falo kuwa bayan Amira ta zubo abincin ta zauna tana tsakura, Dada kuwa ta maida hankalinta akan TV, dan ita dama ba mai sakewa da mutane bace ba. Amira ta dago ya fi sau 10 da niyyar yi mata magana sai ta kasa. Daga ƙarshe dai ta yi kundin bala kamar an fusgo maganar, ta ce, "Dada, ki yi wa yaya Bashir magana, gashi har gobe zai koma bai yi zancen tafiya ta ba kuma." Ta karasa tana sunkuyar da kai ganin yadda Dadan take kallon ta.
Shiru da ta yi kamar ba za ta tanka ba, sai kuma ta sauke numfashi tare da cewa, mun yi magana da Adda, na gaya mata ki zauna a nan, tunda tun farko da ya baku zaɓin je ka dawo ke kika ki kafin ma Asma'u ta fara aiki lokacin, don haka yanzu bana son wata fitina ta sake tasowa. Ki haƙuri ki zauna a inda ya ajiye ki ko don lafiyar jikinki ma. Yanzu kuma ta yaya kika yanzu kamata yayi ki haɗa hankalinki guri guda, ki yi fatan Allah ya sauke ki lafiya kuma. Sai da Amira ta harari da ƙasa ƙasa wanda sarai tana ankara da ita kafin ta ce, to ai da lokacin ma shi ya ce na ce na fi son zama a nan ɗin. Anti zai bari a can, kuma yanzu ma ba ni nake son komawa ba saboda ɗansa ne nake son zama a kusa da shi. Ido Dada ta buɗe take kallanta har ta ƙarasa, bata iya cewa komai ba illa Allah ya rufa asiri, ta mai da kai ga kallon da take yi dan abin ya fi ƙarfinta kuma. Amira jin ta yi shiru ta tabbatar ba za ta sake cewa wani abu ba, sai sannan ta gano wautar da ta yi cikin salon son kare kanta ta fara cewa da Dada, ba abin da kike tunani ba ne ba wallahi, ni kawai idan kin koshi ki kai abincin kicin, zan koma gurin Alhaji, in Bashir sun dawo ina can. Dada ta faɗa tana miƙewa, jin da gaske so take yi ta ɓaro wata maganar, in ba haka ba menene kuma na yin bayanin gaskiyar magana. Adda bata yi wa yarinyar nan goyon kirki ba, a cewar ya a ce yarinya bakinki babu control a gaban kowa, ki faɗi duk abin da ya yi miki, Allah ya sauwaƙa to. Tana fita Amira ta shiga kiran Adda a waya, tana ɗagawa ta saka mata kuka tana cewa, Adda kin gani ko na ce miki ba zan iya ba, kin ce sai na mata magana, gashin yanzu na ɓata komai ma. To dan ubanki kuma me kika ce mata a garin yaya rashin hankalin naki kika yi? Ko ni wallahi na rasa wacce asararriyar yarinya ce ke da komai baki iya ba. Siyasa da kissa sai wauta da rashin hankali kika saka a gaba, yanzu me kika ce da ita? Tsaf ta gaya mata yadda suka yi da dadan. Ajiyar zuciya Adda ta sauke kafin ta ce, ni za ta ma wannan babban abu? Nufinta wannan ba babban abu ba ne ba, rabu da ita. Na lura ta na fi so take yi ta kware mana baya, amma bata isa ba wallahi. Yadda ta saba tursasa shi yayi abu yanzu ma haka za ta yi. Ki kwantar da hankalinki ki rabu da su, muna zaune sai ya dawo ya ɗauke ki wallahi, in sun san wata ba su san wata ba. Ke dai ƙoƙari ki amshi wani abu a hannunsa a turawa malam a karasa aikin nan. Idan muka sami yadda muke so ko ita nafin ma sai mun so za ta gan shi. Famfo ta ci gaba da yi mata da bata dabarun yadda za ta wanki Bashir din kafin suka yi sallama. Gajiya ta yi da zaman zamewa ta yi ta kwanta akan kujera bacci ya kwashe ta. Bashir kuwa sai ƙarfe 10 ya dawo gidan. Sai da ya je suka yi sallama da iyayen nasa kafin ya shigo falo ya ganta har ta fara bacci. Tashin ta yi suka tafi, ba su koyi sallama da Dada ba. Da suka isa gida ma kwanciya ta yi don baccin ya ci karfinta. Washe gari tun kafin a kira a salati ya tashi Amira. Tana kunkuni tana komai, sai da yasa ta gyara ko ina duk da bai yi datti ba, tunda kwana biyun nan tana kula da komai. Karfe 6 suka sauke ta a ƙofar gidan Adda. Bai shiga ba dan haushin Adda yake ji har yanzu, dama ba su sake haɗuwa ba tun wacce ranar, duk da har kasuwa ya je ya gaida baban Amira kamar yadda yake yi duk sanda ya shigo gari. Duk yadda Amira ta so ya shiga ki yayi, ya ce da ita ta gaishe ta kawai, sauri yake yi ƙarfe 7 jirgin su zai tashi. Sannan ya kawo 50,000 ya bata suka yi sallama. Naziru ya kai shi airport ya juyo da motar. Murna gurin Adda kamar wanda ya ba su miliyan 50. Shi dama ba mai kyautar kuɗi ba ne ba idan zai tafi. Idan zai tafi dai komai zai ajiye mata na amfani sanda tana zama a gidanta. Ummi ce take zuwa ta taya ta zama. Da ta koma tafiya gida ma bai fasa ba, duk ƙarshen wata zai sa a kai buhun shinkafa, katan ɗin taliya, makaroni da indomi har da mai da magi da kayan ti. Sannan in zai tafi ya bata 10,000, kuma duk sati yana saka musu katin waya na 1,000 ita da Asma'u. Idan kuma za ta je asibiti, Nazir ne yake kai ta ya dawo da ita. Yanzu cire 10 ki riƙe a hannunki, bari na kirawo malam ya turo a karɓi sauran kuɗin, in kuma a account za a saka masa to. Ni dai alkhairi ya haɗa mu. Ni dai alheri ya haɗa mu da mai keken nan. Shekara da shekaru muna yawon rabar da kuɗin mu a banza babu biyan buƙata, kin ga rana ɗaya mun tsinci da mi akala. Ada ta faɗa tana ƙoƙarin kiran Malam Waizi. Kira ɗaya biyu ana ta ce mata switch off amma bata lura ba, sai ƙara kira take yi. Wayar ta miƙa wa Amira tana cewa, ki ji mini me matar nan take cewa ne, wayar ta ki shiga. A kashe take Adda, Amira ta faɗa bayan ta sake kira. To bari mu saurari zuma zuwa anjima na sake kira dan ba zan yi wasa ba, gara a yi wuta wuta a gama aikin nan, bari ma babanku ya fito. Ina ga yau zai ba mu ribar mu. Duk da na duk mu haɗa a tura masa kawai a ƙarasa. Ita dai Amira neman guri ta yi ta kwanta don bacci ne fal a idanta har kusan magariba Adda na gudun layin Wizi baya shiga. Sai ta kalli Amira da ke cin abinci a gefen ta ce, bari na kira Hajiya Balaraba. Ita ma tun da muka dawo ba waya, da alamu ta samu kan mai gidan, shi yasa na ji shiru. Idan ta kama gobe ne ma mu koma kawai, ko da abin da zai ƙara ba mu ma sai mu koma. Kai Amira ta ɗaga mata kawai don ta maida akalar kiran nan ta maida akalar kiran kan Hajiya Balaraba, sai ita ma wayar kamar ta Wizi, waya a kashe. Har ta gaji Ta bari akan gobe idan Ummi ta dawo za ta karɓi lambar Ruqayya a gurin Ummi. Tana dan Ummin tana gurin yayarsu da suke uba ɗaya ta haihu. Gidan Hajiya Balaraba waccan ranar yadda suka watse suka barta ta daɗe a zaune a gurin, ta ma rasa tunanin me za ta yi. Wai ita ce bata da sa'a ne ko kuwa aikin malam ne bai yi ba. Tana zaune tana tunanin me za ta yi, wannan hukuncin da Alhaji ya ɗauka yayi mata tsauri da yawa. Ta yaya ma za a yi ta zauna ba za ta fita neman taimako ba? Dole ta sake idan dole ta da sake idan dama idan ta dama ta ki, ai sai a koma hagu. Ai sake-saken yadda za ta wanke kanta ta fara yi a zuciyarta har zuwa sanda ta ji Alhaji ya sake fitowa daga ɗakinsa. Cikin ƙarfafa gwiwa ta miƙe tana cewa, "Alhaji, ka yi haƙuri, wallahi san ba abin da ka yi tunani ba ne ba. Kafin gida ne na karɓo mana, ba kuma iya ɗakin ta na saka ba. Wallahi kaga kwana 2 unguwar nan ana ta fama da sace-sace, shi yasa." Kallon da yake binta da shi ya saka ta haɗiye sauran maganar tata. A tare suka juya gurin cin abincin da Ruƙa yake ƙoƙarin zubawa. Dan da tana wanka bata ma san wainar da ake toyawa ba a gidan. Muryar mayar da miyar nan Ruqayya, mayar da miyar nan Ruqayya, ki miƙo min. Mayar da miyar nan Ruqayya, ki miƙo min har da na shayin, ya faɗa a dake, muryarsa a dake, dan duk da bai gani ba ya tabbatar ta saka wani abin a ciki. Bai kuma zai bar kowa ya ci ba, dan ba yau ta saba ba. Idan ta tashi yin abun ma ba kansa kaɗai yake tsayawa ba, har kowa da kowa take haɗawa na gidan. Karɓar flas ɗin ya shiga kicin da su Hajiya Balaraba na ji tana gani ya kwarara miyar a makwararar ruwa da ruwan tea ɗin kafin ya ɗauraye ya kora da ruwa. Idonsa ne ya sauka akan wani flas daban a ajiye, ya janyo ya buɗe. Murmushin takaici yayi, zargin sa ya tabbata, duk sanda ta yi irin haka sai ta ware nata daban. Bai bata lokaci ba ya ɗauka tare da sabon plate da sabon cokali, sai ya koma dining. Tuwonsa ya ɗiba ya zuba miyar ya miƙa wa Ruƙayya ragowar, sai ya shigewarsa ɗaki ya bar Balaraba a tsaye da baƙin ciki 10 da 20. Abincin ne sauran takamata, ta so ta lallashe shi ya ci, gashi yanzu ya zubar da miyar wadda ta ajiye wa kanta kuma ya kwashe duk wuyar da ta ci. Ta yi girkin ne dama yau don ta samu biyan buƙata, amma ba ta da rabo sai na baƙin ciki. Bata san sanda hawaye ya fara zubo mata ba kamar yarinya. Ɗakin da ta shige ta yi kukanta mai isar ta ta share, ta kuma ƙudiri aniyar ko bata je da kanta ba sai ta yi aike. Daga yanzu ma ba za ta ƙara karɓar aikin da za ta yi da kanta ba, gara ta samu wanda zai yi mata komai da kansa, bare ma ta kuskure a sake kama ta. Washe gari tana zaune Alhaji ya shigo ɗakin ta, wayar ta na hannunta tana shirin kiran Adda ta gaya mata yadda aka yi su kuma yi shawara ya shigo. Hannu ya miƙa mata ta bashi wayar, cikin mamaki ta miƙa masa tana tunanin to me kuma ya faru yanzu. A gabanta ya cire layin ya ɓaɓɓalla kafin ya kalle ta ya ce, "Wallahi ko da wayar wani kika karɓa kika yi amfani da ita kika kira boka ban yafe miki ba." Ya sa kai ya fice ya bar ta a ɗakin baki buɗe. Matakan tsaro na gaske ya saka mata, ba waya ba fita, ita ma kuma ya hana kowa zuwa gurin nata, har kuwa da ƴaƴanta da suke gidan aure. Ruqayyah kanta cewa yi ta tattara ta koma hostel, haka mai aikin ta ya ce kar ta dawo, ta zauna ta ƙara hutawa na wani lokaci. Duniya fa ta yi wa Hajiya Balaraba zafi. Rana zafi inuwa ƙuna, gashi babu abokin shawara, ita da Alhaji kuwa sai dai ta jiyo ƙarar buɗe ƙofarsa ko rufewa. Sai da Adda ta jera kwana 2 tana kiran Hajiya Balaraba da Wizi duk bata same su ba. Ranar Talata ta yanke shawarar zuwa gidan nata za ta gano ko lafiya. Da ƙyar da siɗin goshi mai gadi ya barta ta shiga, shi ma sai da ta yi masa ƙarya ita ƴar uwar Hajiya Balaraba ce. Suna ta kiran wayar ta ba a samu, shine ta zo ta ci ko lafiya. Bai barta ba sai da ya kira Alhaji ya saida masa, sannan ya ce ya ƙyale ta ta shiga. Halin da ta ga aminar ta ya girgiza ta, nan ta shiga tambayar ta me ya faru kuma. Hajiya Balaraba kuka ta saka tana shaidawa Adda komai har da sharaɗin da Alhaji ya gindaya mata. Adda ta yi zuƙui tana sauraron ta kafin ta ce, "Ikon Allah, kin ga dama aka ce magani dace ne, to ni kuma kin ga ai mun dace, wallahi yanzu lafiya lau abubuwa suke tafiyar mana. Ke ɗin dai na san akasi aka samu wannan shegiyar ta ganki, amma da abubuwa sun kammala na tabbatar zuwa yanzu wani zancen ake yi da ba wannan ba ma. Allah dai ya ji kan malam na kan tudu, shine maganin fitinannen nan. Alhajin nan naki kai, Allah dai ya kyauta." Ta ja tsaki kafin ta dora da cewa, "Yanzu dai ai cewa yayi idan kika ƙara zuwa ko a sharaɗin nasa shikenan ki zaman ki ko ni zan koma, insha Allah za a gyaro komai, ba sai kin je ko kun yi waya ba." Cikin jin dan dama dama Hajiya Balaraba ta ce, "Yauwa Aminiya ta, shi yasa nake matuƙar ƙaunar ki wallahi. Yanzu to ya kike ganin za a yi? Yaushe zaki je gurin nasa? Dan Allah idan kin je ki gaya masa so nake yi a yi min maganin Alhaji.
Ya fi da kamuwa yadda ko kara na ajiye ba zai tsallaka ba. Ke ko magana in ba ni ce na buɗi baki na ce yi ba, kar ya yi ta. Da haka suka yi sallama, Adda ta koma ta kama hanya zuwa gurin Malam Wizi. Tiryan tiryan ta nuna wa mai adaidaita sahu hanya har ƙofar gidan Malam, dan Adda akwai gane hanya. Da ɗan mamaki ta kalli shagon na Malam Wizi da ta gane cike da kayan provision ana siyarwa. Gaba ta ci gaba da cewa mai adaidaita ya ƙara ko ba su zo gidan ba ne ba, sai dai har suka kai ƙarshen layin suka juyo babu wani gida mai kama da shi ɗin ba. Fitowa ta sake ta tsaya a gaban shagon da son tabbatar da nan ɗin ne. Gama da kalin da suka ga yaran nan a zaune a ranar, ƙarasawa ta yi gurin mai shagon suka gaisa kafin ta ce, "Dan Allah tambaya nake yi mai shagon nan." "To Hajiya, ai gani nan." "Ai ba kai, a'a ba kai ba, malam nake nufi," ta bashi amsa. "Malam kuma? Malam wa?" Wata sabuwa inji yan caca. Ita ai sai yanzu ta tuna da ko sunansa bata sani ba, cikinta ne ya ba da wani kullulu. Ta daure tare da korar abin da zuciyarta ta take hasaso mata tace, "Malam dai wanda yake zama a shagon nan, mijin Maimuna mai wannan gidan," ta faɗa bayan ta tuno da sunan matar malam ɗin. "To gaskiya Hajiya ban san wanda kike nema ba, hasali ma nan shagona ne. Na fi shekara 10 ina sai da kaya a ciki. Gida kuma da kike magana ba gida ba ne ba, kango ne da almajiran waccan makarantar suke kwana, zaki iya leƙawa ki gani," mai shago ya faɗa yana nuna mata makarantar daga nesa da shi. Adda bata ki ba, ta tashi ta leƙa gidan kamar yadda ya faɗa kuwa kango ne ba a ƙarasa shi ba. Ta cikin gidan ne ga kayan almajirai nan tsibi tsibi. Wata hajijiya ce ta kwashe ta zancen da wani saurayi ya zo siyayya shagon yake yi. Tab, Malam Musa, Allah dai ya sa ba ita ma ta faɗa komar Wizi ba ne ba, dan a satin nan mata sun fi 10 da suka zo neman malam. Yana kaiwa nan ya karɓi kayansa yayi gaba yana wa Adda dariya. Allah sarki Adda, Allah ya mai da asara. Masu saurare, duka duka a nan za mu dakata, ku dakace ma shirin mu na gaba.